Awaki, to ɓarnar da za su yi ba ta kai ɓarnar mutumin da yake son duniya da kuma son shahara ba. An ga mutum yana neman duniya ko yana neman shahara, to ɓarnarsa ta fi ta kuraye. Yanzu Najeriya me ba za a ba kan kuɗi ba? Ba abin da ba za a ba ba. Yanzu idan kalle mu tun daga zamanin mulkin farar hula na 1999 zuwa 2007, daga lokacin aka ringa durƙusar da arewa, aka ringa durƙusar da arewa, aka kori, aka sa aka yi wa manyan shugabanninku na sojoji na ruwa da na sama da na ƙasa, da duk wani babba da yake da ɗamara sai aka mai ritaya a wannan lokacin, ritaya dole. Kaga daga nan gurin an kashe duk wani abu naku mai amfani, an kashe shi. A daidai wannan lokacin aka kashe airport ta Kano, daga ranar ba ta ƙara tasiri ba. Tun daga lokacin ake mana makirci, a raba mu da kaza, a raba mu da kaza. Amma tun da su 'yan arewar ana ba su kuɗi wasu, kuma wannan kuɗin shi suke nema, to ba ruwansu da kishin al'ummarsu ko kishin yankinsu. Masu shekaru da yawa irin 40, 50 za su juya ba su tuna abubuwan da suka faru. Yanzu kuma ga abin da yake faruwa yanzu. Muna da saurin yaudaruwa, muna da saurin yaudaruwa. Yanzu halin da ake ciki yau, sai ka ji an ce abu kaza an ɗauke shi daga Abuja an mai da shi Lagos, abu kaza an ɗauke shi daga Abuja an mai da shi Lagos. Duk lokacin da ka zo ka ruguza Abuja, to daidai ka da ka ruguza arewa. Amma za ka mutane saboda manufa ta siyasa babu ruwansu, in dai zai biya ma buƙatar ka samu duniya ka je duk abin da zai iya je yi. Babu kishi, babu damuwa. Ta yadda za a gane an gama da mu, sai a zo ma'aikata za a ɗauki mutane 200, sai ga mutanenmu da ya kamata su ɗauki wannan aikin su ba wa mutanensu sun ja baki sun yi shiru, ba sa buƙata. Kuɗin da za a ɗauki 200, sai ga cewa aƙalla arna an ɗauki 150, 160. Kuna kuma ƙila ku samu takwas ko ku samu 12, dan in za a ba wa 'yan arewa ma sai a ba wa arnan arewa. Wannan duk ba damuwa, haka muke rayuwa. Ba mu damu ba, haka muke rayuwa. Saboda me? Saboda son duniya. To kaga wannan rauni ya same mu, rauni ya same mu. Yanzu ka kula, babban hatsarin da muke ciki shine idan mutum yana ra'ayin siyasar wani, duk barnar da zai yi, duk cin mutuncin da zai yi, duk rashin gaskiyar da zai yi, to sai na goya mai baya saboda kawai ra'ayinmu ɗaya da shi. Shi ko Allah cewa yi kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw liwalidayni wal aqrabin. Allah abin da yake so a shine adalci, adalci. Amma mu yanzu babu adalci sai goyon baya, babu adalci sai goyon baya. Wannan siyasar da muke yi a yanzu ta sa mun halatta wa kanmu abin da Allah ya haramta mana. Allah ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, haramun alaikum. Manzo Allah ya ce jininku haramun ne a tsakaninku. In Allah saboda siyasa ba a zubar da jini? Musulmi ya zubar da jinin musulmi ko ba a yi? Wannan haramun ne. Dukiya, musulmi ya taɓa dukiyar wani saboda siyasa ba a yi? Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Sannan wani musulmi ya zo ya taɓa jinin musulmi, wato mutuncin musulmi, ta hanyar zaginsa ko cin mutuncinsa ko tozarta shi, wannan baya faruwa? To kuma Allah ya hana. Amma saboda muna siyasa mun halatta wa kanmu wannan. Kuma yana daga cikin abin da ke ba mu matsala shine maƙiyinka ka ringa mai kallon masoyinka. Daga lokacin an gama da kai a rayuwa. Duk lokacin da kake ganin maƙiyinka shine masoyinka, to daga ranar ka faɗi. Duk ran da kake ganin masoyinka shine maƙiyinka, to ranar ka faɗi.
Dan sai ka zo ka samu shugaba ya sace dukiyar al'umma, ya karya system da zai kawo jin daɗin mutanen gari, amma mutane zo suna helinsa, suna ziga shi. To kaga wannan yana daga cikin son duniyar da muka tsinci kanmu a ciki. Shi ko dama mai son duniya idan sa rufewa yake, baya gane daidai da ba daidai ba. Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Ga mu da tsoron mutuwa. Mutum ya san abu kaza gaskiya ne, ba zai iya faɗa ba dan kai ya sha wahala, ba zai iya faɗa ba dan kar a kashe shi. Kuma ita mutuwa Allah ya ce li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da iya ajalin da Allah ya yanka mata. Idan ajalin su ya zo ka la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajalin ya zo ba za a jinkirta ba ko ba za a riga ba, iya wannan ajalin da shi za a yi. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Sannan dukkan wasu ayoyi da suke nuna mana mutuwa akan hanyar Allah nasara ne, ba ma san a karanta mana, ba ma san mu fahimce su, ba ma so. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah ya ce kada ku ce wanda ya mutu a hanyar Allah matacce ne, a'a rayayye ne, ku ne ba ku sani ba. Wani gurin ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Allah ce kada ku yi tsammanin wanda aka kashe shi a hanyar Allah matacce ne, a'a rayayye ne, yana gurin ubangijinsa, yana ciyar da shi, yana azurta shi. Kai suna ma yin murna da abin da Allah ya ba su nan falalarsa. Sannan suna yin bushara ga wanda ba su zo ba, ba su samu shahada ba, suna cewa su babu tsoro a gare su, babu damuwa. Allah ce suna bushara da ni'imar Allah da suka samu, kuma Allah baya tozartar da ladan mumini. Wani gurin ya ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Allah ce wanda aka shaɗin aljanna zai sa su. Amma da yawa ba ma wanda yake buƙatar cewa ya mutuwar shahada. Wannan ayoyin kamar an shafe su haka muke jin su. Manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisin Muslim ya ce man sa'ala Allah ta'ala aljanna shahada, man sa'ala Allah ta'ala shahadata bi sidqin ballagahu Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashi. Yace duk wanda yake roƙon Allah shahada da gaske, to Allah zai kai shi lahira a matsayin shahidi ko da akan shimfiɗa sai mutu. Ko ba dai mutuwa kake tsoro ba? Wai wani ya ce tamanna unasun an amut fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhad. Wai mutane ga wasu mutane so suke na mutu, to wai idan na mutu ni na fara mutuwa? Nawa ne suka mutu kafin ni, kuma nawa ne ya su mutu bayana? Haka ya ce tamanna unasun an amut fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhadi. Wani kuma ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid. Duk wanda bai mutu ta hanyar je filin daga a sare shi ya sara ba, to dole dai wata rana sai ya mutu ta wata hanyar. Ita mutuwar ƙwaya ɗaya ce, amma adadin ta wannan wato sababin ta yana da yawa. Shi yasa bai kamata a samu mumini da tsoro ba, bai kamata ba. Wannan shine raunin muminai, hubbu duniya wa karahiyatul maut, san duniya, arzikin kowa. Ga hadisi nan cikin Bukhari da Muslim yayi bayani, kana kaiwa kwana 120 za a turo mala'ika ya hura ma rai. Idan ya hura ma rai, zai rubuta ma aikinka, zai rubuta ma arzikinka, zai rubuta maka ajalinka. Idan ya rubuta ma ajalinka, sannan zai rubuta ma kai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Kuma manzo Allah sallallahu ya faɗa babu wata rai da za ta mutu sai ta gama cinye arzikinta. Sai ta to me ne zalama wanda yanzu ka gane saboda son duniyar mu fa haramun ce ta zama halali, ko mutane suke halatta mutane wannan haramun ne. Wannan ya riƙe mukami, mun san ɓarawo ne, mun san ya ɗebe dukiyar mu, Amma mu ne za mu zo muna ziga shi, muna zuwa gidansa yana wulaƙanta mu don ya ba mu daga cikin abin da ya sata. Haka muke zuwa, kuma ba zai baka abin da zai ishe ka ba. Dan yanzu duk kimar ka zai wahala ka samu shugaban da zai iya baka miliyan 20. Zai wahala, duk yadda kuke da shi zai wahala ya baka miliyan 20. Kuma inda matsalar take, la'alla bai da wata hanya sai wannan sace-sacen. Shi sa in banda Najeriya, Najeriya ne fa talaka zai hau mulki a ranar bai da ko sisi, bai da kokobo ba, amma a wata ɗaya sai ka ji ya sai gidan biliyan 1, gidan biliyan 2, gidan biliyan 3. Da ina samu kuɗin? A ina ya samu? A Najeriya ne za ga ma'aikata, duk wani ma'aikaci na state sai ka same shi talaka ne, in dai da aikin nan ya dogara talaka ne. Dan duk mutumin da ya kai a bashi albashin 250,000, za ka same shi da mata biyu da 'ya'ya 10. Dan Allah yanzu a baka 250,000, kana da mata biyu da 'ya'ya 10, me za ta yi ma? Taliya faɗa zina na ji wani labari, ni ban sani ba wallahi. Ya ce taliya guda ɗaya wai 600, 80 ce ba 90, amma ta kuma 600, wanda da katin ɗin gaba ɗaya 1,800 ne gaba ɗinsa. To yanzu kuɗin ƙwaya uku ne shine kuɗin katin guda ɗaya. Yanzu da aka ci albashin ka 250 da mata biyu da 'ya'ya 10, za ku ci shinkafa buhu ɗaya a wata, 60,000 ko 70 ko wadda ke ɗin nan matasa ne musamman yadda ake sayarwa ba. To ka zo ka sai taliya ɗaya, makaroni ɗaya, ƙila 25,000, a nan kaɗai ka cinye 80. Sannan a zo a maganar samobita, a yi maganar kaza, a yi maganar kuɗin makarantar yara, a yi maganar kuɗin tafiyarsu da abincin da za su ci. Sai kullum kana rayuwa a bashi. To da ka yi uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi riko da addini, mu koma gurin Allah. In mun koma gurin Allah, Allah zai karfafe, zai karɓe mu, ya yalwata mana, ya yaye mana halin da muke ciki. Yanzu idan shugabanninmu a Najeriya suna da damuwa, ya za a ce wai dala ta kai 1,440 da wani abu? Dala fa, 1,440 da wani abu dala. Wannan wace irin ƙasa ce? Wace irin ƙasa muke ciki? Ina tunanin shugabanninmu suke? Ina masanan economy da muke da su? Ba su da shawara, ba su da abin da za su faɗa. Talakawa suna rasa abinci, suna rasa abin sha, suna rasa magani. Muna da wani foundation na Alhaji Sula Galadima Garo. Foundation ɗinmu ne, muna yin ayyukan taimako da sauransu. Yanzu na ma daina zama a ofis ɗin. Dalilin da yasa bana zama a ofis ɗin, sai na bushe iska je in yawa ɗaya kawai da tafiya ta. Saboda in ka zauna a ofis ɗin a cikin awa 2, awa 3, mutanen da za ka sun zo sun dira ofis ɗin, wallahi za ka sha mamaki. Wannan yana buƙatar kaza, wannan yana buƙatar kaza, wannan yana buƙatar kaza. Sannan mu a ɗaiɗaikunmu kuma ba mu san mu taimaki junanmu ba. Ba mu san mu taimaki junanmu ba. Yanzu a masallacin nan, kalli taron mu, akwai ɗan agajinmu da za mu iya mai wani abu muka kasa, sai a wannan foundation ɗin muka yi masa. Ya zo bai da lafiya, ya ma kusa ya rasa motsawar hannayensa da sauransu. A nan muka samu kuɗi 39,000 muka bayar aka mai test. Sannan a gano cutarsa, muka sai magani na 163,000. Da Allah bayan na gama karatu ne nace a haɗa wannan kuɗin 200,000 a nan gurin da biyu, ba na jin za su haɗu. Kuma wani yana da miliyan 5 a account ɗinsa, wani yana da 10, wani yana da 20, amma sai ya zauna a gaban ka kamar almajiri.
Ya zauna a gaban kamar almajiri. Bai da burin ya taimaka. Wanda kaga iya taron mu nan gurin bai kamata a ce a nemi 200,000 ba a rasa. Amma na tabbatar da na kawo matsalar nan to da ba za ta yi ba. Ba za ta yi ba. Ko ba dan babu ba, sai dan ba mu da zuciyar da za mu iya yi. Na tabbatar a nan za a samu mutum guda biyu, uku, huɗu da za su iya ba da 100,000 ko 50,000 50,000 a ji a mai magani. Amma Allah ba su bayar ba. Za su yi ba. To muna cikin wani irin yanayin yan uwa da wallahi ko a unguwarka ka rinka dubawa kana agaza wasu. Waɗannan shugabannin da kake gani azzalumai, waɗannan shugabannin da kake gani wanda burin su kawai su hau kujera sace mana kuɗi, waɗannan shugaban da kake ganin babu ruwansu da mu, ire-iren waɗannan shugabannin 70% ɗinsu to 80% haka suke, ba ruwansu da mu. Ko mutum ya zo yana ce ma yana kishin talaka, wallahi ƙarya yake, ƙarya ne, ba kishin talaka. Kana kishin talaka zaka sace talaka kuɗi? Kana kishin talaka akwai wani policy a ƙasa da ke taimakon talaka ka je ka karya shi ka bi son zuciyarka? Kana kishin talaka zaka shigo da barna da fasadi a cikin al'umma? Na kishin talaka a nan gurin. Ai duk shugaba mai kishin talakawa to abu na farko da ya fara kula musu da shine addinin su. Duk shugaban da bai kula da addinin kuma ƙarya yake, baya kishin talakawa. Ya taimaki addini, ya girmama jagororin addini, ya mutunta su. Wannan shine shugaban da ya dace. Yanzu abin da zai baku mamaki, a Kano fa, a cikin Kano mutane su tafi wa'azin maguza, wai a ce an samu maguzan da suka faffasa musu mota suka kore su a cikin garin Kano. Ina shugabannin suke? Wa'annan maguzan ya kamata a ƙyale su? Bai kamata a ƙyale su ba. An je za a musu da'awa, a gaya musu alkhairi, su fasa mutane mota su dake su, kuma kawai a ƙyale su. Wani irin shugabanni gare mu? Ai addinin mu ne shine farko kafin wani abu. Addinin mu shine farko kafin wani abu. Duk shugaban da bai damu da addinin ku ba, baya girmama malaman addini, baya mutunta su, baya kishi, kawai ra'ayin sai yake bi. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah madaukin sarki ce zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu. Wannan hukuma da aka musta cewa fadribu fawqa al'anaqi wadribu kull fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Sai Allah ya ce zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu. Wannan ya same su ne saboda sun saba ma Allah, sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalafu kuma sun saba musu, fasaru fi shikkin, sai suka ringa tafiya ta wani ɓangare da suka yi da shi, wa taraku shar'a wal imana bi, suka watsi da shari'a, suka yi watsi da imani, wattiba'ihi fi shakkin, sannan suka yi watsi da biyayyar Allah ta ɓangaren da ya dace. Muna gane ha? Sai Allah ce man yushaqiqi Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma Allah sallama, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin ukuba ne subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce dalikum, Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan azabar da kuke gani fa zuqu, ku ɗanɗane shi. Wa anna lil kafirina azaban nar, lalle wutar jahannama, wato azabar wuta tana tabbata ga mutanen da suke kafare ne su. Allah ce zuqu hadha al'azab wan nakal fi dunya, ku ɗanɗani wannan azabar da narko a gidan duniya. Wa'lamu, ku sani, anna lil kafirina azaban nar fil akhirah, lalle kafirai, wato lalle kafirai suna da azabar wuta a ranar alkiyama. Kaga an musu azaba a duniya kuma an musu azaba a lahira, kuma haka rayuwa take. In dai zaka saba ma Allah to duniya zaka sha wahala, lahira kuma zaka je nan ma ka sha wahala.
Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Da haka in kana so ka ji daɗin duniya, ka yi imani ka bi Allah, ka yi abin da Allah yake so. In kana so ka sha wahala, ka yi kafirci ka saba ma Allah. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Na'am, a wannan ayar Allah madauki sarki yana so ya koya mana yadda ake yaƙi, sannan kuma ya gaya mana haramcin gudu a filin daga idan an je bugawa. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, idza laqitumul ladina kafaru zahafan, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafirta a filin daga, a sahun daga, ko kuma idan kuka haɗu da cincirun dan kafirai, fala tuwalluhumul adbar, kada ku juya musu baya, mana kada ku gudu, ku tsaya a buga. Allah ya ce: wa man yuwallihim yawma idin dubara, duk wanda ya juya musu baya a wannan ranar da ake yaƙi, to sai ka ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to zai dawo ne da wani fushi daga wajen Allah. Wa ma'awahu jahannam, sannan makomarsa ita ce wutar jahannam, wa bi'sal masir, makoma ta munana in ta zama wutar jahannama. Sai Allah ya ce illa mutaharrifan liqitali, wanda ba zai shiga cikin wannan azabar ba sai wanda ya juya baya dan dabarar yaƙi. Wannan dabarar yaƙi ce ka gudu ka ɗan samu chance, sai ka juyo kuma sai ka daki abokan gaba. To wanda ya wannan babu laifi, Allah ya ɗauki masa, baya cikin wannan azabar. Aw mutahayyizan ila fi'a, ko kuma wanda ya gudu dan ya haɗu da wata jama'a su ƙara ƙarfi su juyo kan kafirai, shi ma wannan babu laifi a kansa. Muna gane? Na tsallake na dawo dan idan na zo fassara ayar kowa ya fahimta, ina fatan mun gane. Saboda wanda ya juya baya ga abin da zai same shi, fushi daga Allah, makoma wutar jahannama, fir da wannan makoma. Kamar mun ce da Allah, ya Ubangiji, kowa da kowa, sai ya ce a'a, illa mutaharrifan liqitali, sai dai wanda ya juya baya domin dabarar yaƙi. Guduwa yayi amma dabarar yaƙi sai ya gudu dan ya biyo ta wata hanyar ya kawar da abokan gaba, to wannan bai yi laifi ba, gudunsa ba laifi. Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko wanda ya juya baya dan ya haɗu da wata jama'a su ƙara ƙarfi zo su yaƙi kafirai. Muna gane? Amma bayan wannan duk wanda ya gudu faqad ba'a bi ghadabin min Allah, wannan ya dawo da wani fushi daga wajen Allah, wa ma'awahu jahannam, sannan kuma sa ita ce wutar jahannama, wa bi'sal masir, makwama ta munana idan ta zama ita ce wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. In mun kalli wannan ayar, wasu daga cikin malaman tafsiri suna ganin cewa aya ce mansukhiya, an shafe ta. Ayar da ta shafe ta shine wacce da cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu 200 wa in yakun minkum 100 yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu 'ankum wa 'alima anna fikum da'fa fa in yakun minkum 100 yaglibu 200 wa in yakun minkum alfun yaglibu alfayn bi idnillahi wallahu ma'as sabirin. Kaga asalin yaƙi shine mumini ɗaya a matsayin kafirai 10 yake. Gashi na ce in yakun minkum 20, in dai a cikin ku an samu mutum 20, yaglibu mi'atayn, za su rinjayi 200. Kaga duk mumini ɗaya na matsayin me? Kafiri 10.
Sai kafirai sun kai 11 a ƙarƙashin wannan ayat sannan in ka gudu ba kai laifi ba. Amma dan kafiri 10 ya biyo baya ya yi kanka, dole ka tsaya. Muna gane ha? To amma aya ta gaba sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'fa ko anna fikum da'fa. Yanzu Allah ya muku sauƙi saboda ya san kuna da rauni, ya san a cikin ku akwai masu rauni. Sai ce fa in yakun minkum mi'atun, in dai kun kai ku 100, to wannan ɗarin ya gilibu mi'atai, za su yi faɗa da mutum 200 kuma su yi rinjaye. Yau ga 'yan Badar su 300 da wani abu sun yi magana da 1000 da wani abu kuma sun yi rinjaye saboda taimakon Allah ne yayi. Sannan wa in yakun minkum mi'atun, in akwai dubu, in akwai kuma a wa in yakun minkum alfun, in akwai 1000 a cikin ku yaglibu alfain. To a wannan rangwamen da Allah ya sai zama duk kafiri guda biyu a matsayin me yake? Musulmi guda ɗaya. Duk musulmi ɗaya zai iya kara da kafirai guda nawa? To shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa man farra min thalathatin falam yafir, duk mutumin da kafirai uku suka yi kansa ya gudu, to ban da shi a cikin wannan aya. Muna gane? Saboda musulmi ɗaya na matsayin wa? Kafirai guda biyu. To sai ga uku sun biyo ka, kaga sun fi ƙarfin ka. Wannan ka gudu ba za a ce ma wannan ya gudu daga fagen daga ba. Mun gane? Minti na nawa ce nan? Da 50 da nawa? Eh? A to bari mu karasa awa ɗaya ɗaya nan ne. Muna gane ha? Dan haka Abdullahi ɗan Abbas zai ce duk wanda ya gudu daga mutum uku wannan ba guduwaye ba, amma wanda ya gudu daga mutum biyu to wannan shi guduwaye, yana cikin wannan aya. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. To akwai maganganu da yawa akan wannan aya, amma sai dai lokaci ya cin mana. Ina ganin za mu bari sai sati mai zuwa sai mu karasa ayar, dan akwai maganganu. Dan wasu suna ganin cewa wannan ayar tana magana akan ahadu badrin, suna magana akan suwa ne, suna magana akan wanda za mu karanta, za mu warware, kuma za mu yi tarjihi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.